Rahima. الحمد لله على كرمه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu tana magana akan tushen ginin al'umma. Ɗaya daga cikin tuwasu guda huɗu da ake gina al'umma ta gari a kai. Tushe na farko, al'aqidatu sahiha wal imanur rasikh wat tauhidul khalis. Tushe na biyu, al'ibada. Tushe na uku, al-akhlaqul fadila. Tushe na huɗu, al-mu'amalatul hasana. Dukkan al'umma da ta ginu akan waɗannan tuwasu guda huɗu, to ita ce al'ummar da ake mata fata za ta amfana, za ta amfanar, za ta samu, za ta samar, za ta yi, za a yi mata. Cikin waɗannan tuwasu guda huɗu akwai tushe mai mahimmanci bayan tauhidi da ibada, shine gina mutane akan ɗabi'u da halaye masu kyau. Domin waɗannan halaye masu kyau ɗin suna da alaƙa da tauhidin, suna da alaƙa da ibadar, suna da alaƙa da mu'amalar, suna da alaƙa da zamantakewa. Malamai sun kasa halaye masu kyau zuwa kashi huɗu. Akwai hali mai kyau na alaƙarka da Allah. Allah da ya halicce ka, shi ma ana son ka nuna masa halayenka masu kyau ne. Za a gane wannan ta hanyoyi kamar haka. Na farko, dukkan labarin da Allah ya bayar na an yi ko za a yi ko ana yi, ka gasgata wannan labarin, ka yarda da shi. Mutuƙar labarin ya fito daga Allah ko ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata manzon Allah ya ba da wannan labarin, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ka ce kullum min indillah, daga Allah yake. Amantu bi rasulillah wa bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah. Na yadda da manzon Allah, na yadda da duk abin da ya zo daga manzon Allah yadda manzon Allah yake nufi. Wannan mu'amala tsakaninka da Allah wacce za ta sa duk wani labari da Allah ya bayar ka gamsu, ka yadda, ka amince, ita ce mu'amala mai tushe ta farko tsakaninka da Allah. Sannan mu'amalarka da hukunce-hukuncen Allah. Mu'amalarka da hukunce-hukuncen Allah kashi biyu ne. Wani abin Allah cewa a yi, wani abin Allah cewa a bari. Don kana son ka nuna Allah kai mai hali mai kyau ne, in ya sa ka kai ka tashi ka yi, in ya hana ka ka hannu. Wannan yin da hannuwar shi ke nuna alaƙarka da Allah ta ɓangaren halayenka tana da kyau. Sannan na uku, ta ɓangaren ƙaddara. Allah yana ƙaddara mutane hukunce-hukunce iri-iri. Yadda ya kaɗin nan ka gode, yadda ya kaɗin nan ya burge, yadda ya kaɗin nan ya kyautata ma. Dogo ya ka, gajere ya ka, baƙi ya ka, fari ya ka, mummuna ya ka, kyakkyawa ya ka, mace ya ka, namiji ya ka, ka karɓi wannan yadda Allah ya kan, ka yadda da wannan ƙaddararsa. Idan ya baka ka ce ka gode, idan baka samu ba ka yi haƙuri. In ya baka umarni ka bi, in ya hana ka ka hannu, in ka yi masa laifi ka ƙanƙan da kai, ka tuba, ka yi nadama, ka yi istighfari, Allah zai yafe maka. Irin wannan mu'amala kenan tsakanin mutum da Allah da Allah ta'ala da ya halicce shi. Sai mu'amalarka ta biyu, mu'amalarka da sauran mutane da Allah ta'ala ya halitta. Wannan malamai sun kasa ta kashi 12. Kashi na farko, mu'amalarka da mahaifanka, babanka da babarka. Ka yi kyakkyawan mu'amala da su, ka yi kyakkyawan zamantakewa da su, ka nuna musu kai ɗa na gari ne, ka nuna musu kai ɗan halal ne, ka nuna babanka da babarka halacci ta hanyar yi musu duk abin da bai saba wa Allah ba na kyautatawa. Sannan kai mu'amala da iyayenka. Bayan mu'amala da iyayenka, ƴan uwanka da danginka waɗanda kuka haɗu da su ta hanyar nasaba, ka nuna musu zumunta, ka yi zumunta da su, ka nuna musu haƙuri da juriya wajen zumunta, ko sun munana maka ko sun kyautata maka, ka nuna musu halaye mai kyau ta ɓangaren zumunta, domin wanda baya zumunta ba zai shiga aljanna ba. Sannan ta ɓangaren wato abin da ya shafi matanka, in kana da aure, ka nuna matarka kai mutumin kirki ne.
Ka nuna mata kai salihi ne, ka nuna mata kai nagartacce ne, ka nuna mata ka fahimci ita mace ce, kuma ka fahimci kai namiji ne, kuma ka fahimci abin da za ta iya, ka fahimci abin da ba za ta iya ba, ka fahimci rauninta, ka karɓi saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka akan cewa an yi ta ne da ƙashin haƙarƙari na sama kuma karkatacce. To da haka ba zai miƙe ba, ka tafi da ita a yadda aka yi ta. Sannan ya gaya maka ba za ka taɓa samun mutumin da ya cika 100% ba, ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akar. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka fashin baki, ya maka bayani, ya maka dalla dalla akan da wa kake zaune. To ka nuna mata hali na gari. Khairukum khairukum li ahli, mafi nagartarku, mafi alherinku su da suka nuna nagarta mai kyau da iyalansu. ‘Ya'yan da ka haifa, ka nuna musu kai uba na gari ne, kai musu kyakkyawan mu'amala ta uba da ‘ya'yansa, kai musu wasiyoyin nan guda 10 da wato Luqmanul Hakim yawa ‘ya'yansa, yawa ɗansa. Ka ɗauki waɗannan wasiyoyi guda 10 waɗanda Luqmanul Hakim yawa ɗansa, kai ma ka sa ɗanka a gaba, ka tabbata abubuwan nan guda 10 da Luqmanul Hakim ya ɗora ɗansa akai, kama ka ɗora ɗanka akai. A cikin wannan akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq na dukkan abin da ɗan adam yake buƙata domin yayi kyakkyawar rayuwa tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da mutane, tsakaninsa da kansa, har da ma dabbobi, da tafiyarsa, da maganarsa, da sautinsa. Ka nuna ɗanka wannan kai uba na gari. Sannan kana da maƙota, maƙotan nan akwai musulmi, ka nuna musu kai musulmi na gari ne. Akwai ƴan uwanka, maƙotanka musulmi, ka nuna musu kyakkyawan mu'amala. Akwai wanda yake maƙotaka da kai ba musulmi ba ne, ko a makaranta, ko a gurin aiki, ko a gida, ko a gurin sana'a, ko a kasuwa, ka nuna masa in shi ba musulmi ba ne, to kai musulmi ne. Gaskiyarka da amanarka da kirkinka da nagartarka da halayenka na gari su bayyana cikin mu'amalarka da wanda ba musulmi ba, har ka tallata masa musulunci da halinka mai kyau. Domin ana tallan musulunci ne da hali mai kyau. Da Annabi alaihi salatu wassalam bai zama mai amana ba, bai zama mai gaskiya ba, in ya ce shi annabi ne da ba za a yadda ba. Amma da ya tashi sai ya ce, jama'a me kuka ɗauke ni? Kafin suka ce mai gaskiya, mai amana. Yace idan na ce a bayan gari akwai wata bataliya za ta zo ta murƙushe ku, za ku yadda? Suka ce eh, za mu yadda. Saboda me? Yace saboda kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne. Yace to ni manzo Allah ne zuwa gare ku. Da wannan siffofin guda biyu su gabata ba, to ba abin da zai tallata a karɓa. Kana wa mutane ƙarya, daga baya ka zo ka ce kai annabi ne. Kana cin amana mutane, ka zo ka ce kai annabi ne. Kana saba alƙawari, ka zo ka ce kai annabi ne. Wa zai saurare ka? Amma waɗannan halayen da su aka tallata annabta, to da su ake tallata da'awa, da su ake tallata wa'azi, da su ake kasuwanci, da su ake sana'a, da su ake mulki, da su ake ubantaka, da su ake zaman aure, da su ake mu'amala ta dukkan rayuwa. In mutum ya haɗa ya rasa waɗannan halayen, to ko yana ibada sai a dinga ganin ibada ma kamar bata yi ba, saboda babu halaye masu kyau a cikin ibada ɗin. To ka nuna wa wato waɗanda suke wato a sauran jama'a irin halayenka, har dabbobi su fahimci cewa lalle suna zaune a gidan mutum. Idan mutum yana da dabba, sawa'un irin dabbobin da ake ci ne, ko wanda ake kiwo ne, ko wanda ake ajiyewa a gida ne, su ma akwai halin da ake so ka nuna musu. Kazarka ta gane kai musulmin kirki ne, akuyarka ta gane kai musulmin kirki ne, jakin gidanka ma ya gane kai mutumin kirki ne, raƙumin gidanka, saniyar gidanka, magen gidanka ma ta gane kirkinka. Domin raƙumi ya kawo ƙaran mai shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, yana ɗora min aiki da yawa ko baya ci da ni ko shi ko baya bani hutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mai raƙumin nan, kai ya ku kai ya aka wannan raƙumi kake ɗora masa nauyi, baka ci da shi, baka ba shi hutu? Yace ya Rasulullah, duk shi ya faɗa nan? Yace shi ya faɗa, gashi nan. Yace ba ni dama in maka sujjada. Yace ba awa kowa sujjada sai Allah, amma ka je ka kyautata masa. Kun ga har dabbobi sun samu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kaza, ana koyan wato harbi akan ta, ya ce ba a koyan harbi akan kaza. Ya tarar da wani akan doki a tsaye, ya ce ko ka sauka ko ku tafi. Ba a mayar da doki karagar ta zama. Kawai ka zo ka tsaya kawai yana ka zauna a kansa, ba tafiya kake ba, ba ka sauka ba. Da doki ya tsaya a sauka. Ba za a zauna a kansa a zauna a mai da shi kujerar zama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wata tsuntsuwa ta taho tana kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bene, ya ce wannan Benin wa ya ɗebe mata ƙwayaye? Wani sahabi ya ce ni da. Yace dawo mata da ƙwayayenta, ta kawo ƙaraka ka ɗebe mata ƙwayaye. Ka hatta dabba in za a sai da akuya tana da 'ya'ya, Annabi ya ce ka a raba su, ko a sai da ita da 'ya'yan ko a batta. Amma a cire ta tana ba da nono, a cire ta daga jikin 'ya'yanta suna shan nono, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yana sallah ya ji yaro na ihu a bayan babarsa, yadda ana wa zaki cewa ke ishiru, ke ishiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta takaita sallah, akai sallah aka gama da wuri. Yau ya ce wa sahabbai, kar ku ga ban tsawaita sallah ba, Kukan jariri na ji a baya, na san uwarsa tana cikin damuwa, sai na taƙaita sallar don a bata dama ta reni ɗanta. Hassan da Husaini sun hau gadon bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada, ya ki dagowa. Aka daɗe, aka daɗe, sahabbai suka ga ba a dago ba, ba a dago ba. Wani sahabi ya dago, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hassan da Husaini akan bayansa. Sai da suka sauka dan kansu suka bar gurin, sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya dago. Sai ya ce wa sahabbai, kaku na tsawaita muku sujjada, Hassan da Husaini suka hau bayana, kada na miƙe su faɗi. Tausayin su yasa na zauna sai da suka gama zama suka tashi, sannan yasa aka tsawaita. Kaku ga an tsawaita sujjada. Saboda kyakkyawan mu'amala hatta da ƙananan yara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ya wuce yara yakan yi musu sallama, ya ce assalamu alaikum. Ƙananan yara sai Annabi ya musu sallama alaihi salatu wassalam. Wannan shine makarimul akhlaq, su ne halayen da ake so musulmi ya lazamta da su. Dan kasuwa baya nasara a kasuwanci su sai yana da gaskiya, sai yana da amana, sai yana da cika alƙawari. Duk ɗabi'un nan da kake da su, su kansu ɗabi'un jari ne, su kansu ɗabi'un daraja ne. In ka shige su da siyasa sai ka yi fice fiye da kowa. In ka shige su kasuwanci sai ka yi fice fiye da kowa. In ka shige su amalanta sai ka yi fice fiye da kowa. In ka shige su da aure sai ka yi fice fiye da kowa. Kai ko me kake yi, inda aka same ka da hali mai kyau, wannan hali mai kyau zai ƙara abin da kake daraja. Amma da an same ka maƙaryaci, maciyin amana, mazambaci, mai saba alƙawari, komai ibada ka ba za a ga darajar ka ba. Saboda innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum zahabat akhlaquhum zahabu. Ɗabi'a ku shine ku, ita ce darajar ku, ita ce makomarku, nagartarku da kirkinku da tausayinku da rahamarku da jin kanku da haɗin kanku da san junanku. Hasada ta kau, ƙeta ta kau, mugunta ta kau, ninkufurci ya kau, sharri ya kau, an zama ƴan uwan juna, ɗabi'u sun yi kyau. To da wannan ne al'umma take samun ci gaba, take samun daraja. Da zarar an rasa wannan, to da me zaka tallata musulunci? Da me za mu tallata rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Da me za mu nuna Allah muna ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama idan za a zo a yi mu'amala gaskiya da mu, mu faɗi, ta amana mu faɗi, ta kirki mu faɗi, ta haɗin kai mu faɗi, ƙin juna, kafirta juna, cin mutuncin juna, yi wa juna hassada. Ko ba so dan uwansa yayi gaba sai ya jawo shi, ba ya so ya miƙe sai ya kada shi, ba ya son ya tafi sai ya finciko shi. Al'umma ba za ta ci gaba da irin waɗannan munanan halayen ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu hali mai kyau. Yace Allah ta'ala ya faɗa, Annabi alaihi salatu wassalam ya isar cewa ni zan zama mai lamuni wajen bayar da aljanna ga mutumin da ya daina jayayya ko yana da gaskiya. In aka ce a zo a yi jayayya, a yi musu, a yi gardama, a yi faɗa, ko kana gaskiya ka ce ka da ni, je ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo ƙofar aljanna ka kira ni, zan shigar da kai ciki. Yace zan zama na samar da aljanna ta tsakiya ga duk mutumin da ya daina ƙarya ko da wasa, ko da wasa kakkai ƙarya. Yace kuma zan nema, zan lamunce wa mutum samun gida a mafi ɗaukakan aljanna idan ya gyara halayensa suka zama masu kyau. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me mafi yawan abin da ya fi shigar da mutane aljanna? Yace jin tsoron Allah da kuma halaye masu kyau. An ce to me yafi kai mutane wuta? Yace bakin su da farjin su. Waɗannan halaye ne masu kyau. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wa Allah ya fi so? Yace wanda ya fi hali mai kyau. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ni ma na fi son mai hali mai kyau a cikin ku. Yace wanda haƙiƙa ya fi kusa da ni kuma ya fi soyuwa a gare ni ranar alkiyama shine wanda ya zama halayensa suna da kyau. Sannan yana gaya mana babu wani abu da yake nauyaya sikeli ranar alkiyama, a zo da aiki a ɗora shi a sikeli a ga sikelin yayi nauyi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar halaye masu kyau. Yace kuma mumini yakan riski darajar wanda ya kwana yana sallah, ya riski darajar wanda yana wuni yana azumi saboda wani halinsa mai kyau. Kawai in ka zama mai gaskiya sai ka kamo mai azumi, ka kamo mai sallar dare. Ai maka shaida a ƙauyenku ko a garinku ko a inda kake aiki cewa wane mai gaskiya ne, ko wane mai haƙuri ne, ko wane mai juriya ne, ko wane mai kyauta ne, ko wane mai jarumta ne, ko wane mai son jama'a ne, ko wane mai alheri ne, ko wane mai tausaya wa jama'a ne. Ko waɗannan ɗabi'a kaɗai sai ta saka kamo wanda ya kwana yana sallah yau yana azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa akmalul mu'minina imanin ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi cikar imani a cikin muminai wanda ya fi halaye mai kyau. Da haka halaye mai kyau zai iya zama Allah ya halicce ka a kai, zai iya zama kuma akwai wani hali da kake da shi mara kyau da kake son ka canza shi, to yana canzuwa. Misali, mutumin da yake ƙarya zai iya koyan gaskiya ya bar ƙarya. Mutumin da yake saba alƙawari zai iya sabawa da koyan cika alƙawari.
Mutumin da bai da kyauta zai iya koyan yin kyautar. Mutumin da ba shi da tausayi zai iya koyan tausayi. Mutumin da ba shi da jarumta zai iya koyan jarumtar. Kaɗan kaɗan har ya saba, har ya iya. Tun ana ce ai da kuwa na makareci ne, amma fa yanzu gaskiya na ga ya gyaru. Ko da wannan kuka alƙawari da shi yana saba, amma yanzu na ga ya dan an samu ci gaba dan ya mun.